Ana neman jefa Shafa Wali, ƙawar Hafsa Idris, a cikin matsala. Kotu ta sake tabbatar da hukuncin kisa akan wanda ya kashe Hanifa. Mutane sun sako Shafa Wali, ƙawar jarumar Kannywood Hafsa Idris, a gaba, suna neman jefa ta a cikin matsalar da ba za ta iya fita ba. Ko da ma kuma za ta iya fita daga matsalar, to fa sai ta sha baƙar wahala kafin ta fita. Ɗaya daga cikin matsalolin ɗaukaka, wato matsalolin da ɗaukaka take janyowa, shine abin da ya faru da Shafa Wali. Kasancewar tun kafin yanzu mutane da yawa sun san Shafa Wali domin tana da tarin mabiya a kafafenta na sadarwa. To amma kuma sunan Shafa Wali bai fashe ya tarwatse ya shiga ko'ina da ko'ina, lungu da saƙo ba, sai lokacin auren 'yar Hafsat Idris, wato Ihsan, wato a lokacin da fitaccen mawaƙin Hausa Hamisu Breaker ya gwangwaje bikin da waƙa. A lokacin bikin 'yar Hafsat Idris, wato Ihsan, Shafa Wali a matsayinta na ƙawa aminiya a gurin Hafsat Idris ɗin, sunanta ya shahara ya karaɗe ko'ina a lokacin bikin. Kasancewar waƙar bikin da Hamisu Breaker ya yi ta 'yar Hafsat Idris ɗin, babu inda ya fi tashe a cikin waƙar, daidai inda mutane suka fi so, shine daidai gurin da Hamisu Breaker ya kira sunan Shafa Wali. A taƙaicen taƙaicewa ma dai, tun da aka fara bikin 'yar Hafsat Idris har aka ƙarƙare bikin aka gama, babu wani suna da ya shiga bakin mutane da kunnuwan mutane a lokacin bikin kamar sunan Shafa Wali. Duk da cewa ba ita ce uwar amarya ba, kawai dai ita ƙawa ce ko kuma a ce aminiya ta uwar amarya. Amma a lokacin wannan biki sunan Shafa Wali ma ya fi sunan Hafsat Idris tashi, duk da cewa Hafsat Idris ɗin ita ce uwar amaryar. To amma dai bari ku ji ɗaukakar da Shafa Wali ta samu da suna da shahara a lokacin bikin 'yar Hafsat Idris. Ɗaukakar ta jefa Shafa Wali a cikin gagarumar matsala, wanda idan ma ba Allah ne ya kiyaye ba ya daƙile matsalar, to za a iya jefa ta a cikin matsalar da ba lallai ta iya fita ba. Bari dai ku ji wannan magana kai tsaye daga bakin Shafa Wali.
Da fatan kowa yana lafiya. So a gurguje na zo da wani magana mai mahimmanci wanda ban taɓa bidiyo ba tun da nake social media. So yanzu ma dole ne ya sa ni na zo na yi, sabida abubuwan suna nema su yi yawa. Abubuwa suna faruwa wanda ba su da daɗi. Abubuwa suna faruwa waɗanda ya kamata a ce na fito na yi magana ko sau ɗaya ne. Ba don komai ba sai don mutane waɗanda suke buɗe account da sunana, suke saka pictures ɗina, ko kuma mutanen da suke buɗe sabon account ba da sunana ba amma kuma da pictures ɗina. Ana yaudaran mutane, ana yaudaran maza, wanda kuna iya jefa ni cikin haɗari. Abubuwa sun faru a baya wanda ban taɓa fitowa na yi magana a kai ba. Akwai lokacin da wani ya taɓa sa aka yi arresting ɗina a kan in na ci mishi kuɗi, na ci mishi kuɗi, kuɗi maƙudai, ba ƙananan kuɗi ba fa, manyan kuɗi. Da na gama ci mishi kuɗi, na yi blocking ɗin shi. Sai gashi muka zo muka haɗu a jirgi. Ya ci min mutunci, ya zazzage ni, wanda ban san shi ba. Daga ƙarshe muna sauka a airport ya sa aka yi arresting ɗina. Ban ji ba, ban gani ba. Daga baya aka zo aka duba duka numbers ɗina, babu numban shi. Saboda ban san shi ba. Aka zo aka yi tracking number da yake communicating da ita. Daga ƙarshe haka aka samo ta a Maiduguri. Ban san ta ba. Number two, Wani yana ta bina a social media, ba wani namijin da nake chatting da shi a kowane mutum wai a ce wai ga shi wani wai ina chatting da shi ko ina soyayya da shi, babu. Zan iya bugan ƙirji na in faɗi wannan magana, babu shi, babu shi. In akwai shi kuma yayi magana. Sannan babu wani namiji yau a duniya da nake roƙo kuɗi, babu, babu shi, kowaye ne shi, babu shi. Sannan ba wani namiji yau a duniya da zai ce ni Shafa na ɗora mishi lalura, babu shi. Amma sai gashi kala waɗanda baka sani ba da suke nesa da kai, sai gashi har na kusa da kai su suke zuwa suke amfani da pictures ɗinka suna yaudaran maza. Wai har wani wata ta zo tana amfani da pictures ɗina, ta zo tana chat, ta zo tana karɓan kuɗin shi, ta zo tana cutar shi. A zuwan ni nike yi, ni kuma ban san me yake faruwa ba. Daga last week zuwa yau na samu case huɗu na maza daban-daban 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 daban. Ba wani namiji da nake roƙo kuɗi, babu shi, babu shi. Wai har a roƙa wani wai a ce wai na ce wai ya yo min siyayya kayan abinci, wai kayan abinci a yo a sayo min, wai a kawo min, kuma babana bai da lafiya, ana so a je a duba shi, a taimaka min. Wai kuma wanda ka sani ne zai maka irin wannan abun. Sannan ku kuma maza, baka san mutum ba, okay, chatting kake yi da mutum, ya kamata ka sa hankalinka ka ga mutumin da kake mu'amala da shi kafin ka yarda da shi. Ba wai saboda mutum yana ɗaukar hotuna ba yana sawa shi ne zai tabbatar maka da cewa lalle ainihin wannan mutum ne da kake tare da shi, shine kake magana da shi. Ka zo ka dinga tura ma mutum kuɗi, ka zo ka dinga tura ma mutum kuɗi. To ni dukkanin abin da nake da shi sunan kamfani na ne ɗaya, sannan duk wanda nake da shi sunana ne Shafawali. Ba na roƙon kowa, ba na ce maka ka bani kuɗi, ba na ce maka ka yi min lalura, ba na a ƙarshe ma ni ban da wanda yau a ce miki wai nike chatting da shi wai a social media wai ya bi ni wai ina chatting da shi, ba na yi. Jiya wani ya min magana wai ko na raina tsaraban da ya bani ne. Ya ce wani tsaraba kuma? So saboda haka mutane ina so su gane chatting daban da kuma sanin ainihin mutumin da kake mu'amala da shi daban. Ni dai bana roƙon kowa, bana roƙon kowa. Ko kai waye ni ba zan roƙe ka ba, ko mun kuɗinka ni ba zan roƙe ka ba. Na tsaya da abin da Allah ya ban, ko mun ƙanƙanta shi, alhamdulillah. Amma roƙo ba zan roƙi kowa ba. Saboda haka ku kula.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, hukuncin kisa da babbar kotu ta yanke ta hanyar rataya akan Abdulmalik Tanko, wanda ya kashe 'yar ƙaramar yarinya kuma ɗalibarsa mai shekaru 5 kacal a duniya, wato Hanifa Abubakar. Yanzu kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da wannan hukuncin da babbar kotu ta yanke, wato hukuncin kisa ta hanyar rataya akan Abdulmalik Tanko. A baya dai, kamar yadda aka sani, babbar kotu ta yanke wa Abdulmalik Tanko hukuncin kisa ta hanyar rataya bayan ta same shi da laifin yin garkuwa da ƙaramar yarinya kuma ɗalibarsa, wato Hanifa Abubakar, da kuma kashe ta da ya yi. To bayan wannan hukuncin ne na babbar kotu, sai Abdulmalik Tanko ya tafi kotun gaba, wato kotun ɗaukar ƙara. Sai dai yanzu ita ma kotun ɗaukar ƙaran ta tabbatar da wannan hukuncin na babbar kotu, wato hukuncin kisa ta hanyar rataya. Tun a watan Disamba ne dai na shekarar 2021, Abdulmalik Tanko a matsayinsa na malamin makaranta, wanda shi ne ma mai makarantar gaba ɗaya, Wato makarantar da Hanifa Abubakar take zuwa. A wannan wata ne na Disamba shekarar 2021, Abdulmalik Tanko ya sace Hanifa, aka neme ta aka rasa tsawon kwanaki, ya kuma zo ya nemi kuɗin fansa a gurin iyayenta. Daga ƙarshe kuma ya ma kashe ta gaba ɗaya, ya raba ta da duniyar. Yarinyar da rahotanni suka tabbatar da cewa dududu gaba ɗayanta bata wuce shekara 5 ba a duniya.